Majalisa na tarayya na Doguwa yana cewa za su shiga zaɓe kuma sun shirya, ga fili ga mai doki. Na Doguwa mu ma ga fili ga mai doki. Za mu fito zaɓe, za mu ci zaɓe da yardar Allah a Doguwa, za mu ci zaɓe da yardar Allah a Rano, za mu ci zaɓe da yardar Allah a Ƙaraye, za mu ci zaɓe da yardar Allah a Municipal, za mu ci zaɓe da yardar Allah a Sumaila, duk gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan da yardar Allah. Ba ma ja da jagora mutum da mun san duk mutumin da ya sa mana, ya sa mana na gaskiya, ya sa mana na amana, ya sa mana wanda zai taya Abba Kabiru Yusuf aiki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babba Alhaji Sagagi, al'umma suna ta raɗe raɗin cewa ku kanku a cikin gida kun gaza fitar da gwani daga cikin jam'iyyar ku, ballantana a shirya shiga zaɓe na gaba ɗaya. Ana gangaro wasu suna cewa ku kanku a cikin gidan jagoran ku an gano wasu bidiyoyi kamar ana ta hatsaniya na cewa an kasa samun sulhu. Me za ka bayyana?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, kuma ita halalin siyasa kenan. Dole sai ka ɓata wa wani, dole sai ka faranta wani, ko a harkar rayuwa ce duk sai ka yi haka. Mu kuma ba baƙin siyasa ba ne, mun san wannan layi na siyasa, da haka dole ka sami irin waɗannan maganganu da abubuwa da kake faɗa. Amma ina so in gaya wa magoya baya na jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya a jihar Kano, mu daman halin mu muna da ladabi, muna da biyayya, muna da bin na gaba, duk shi yake kai mu wannan matsayi yanzu da muke ciki. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk abin da zai yi yayi, yayi adalci, yayi gaskiya. 'Yan takara na ƙananan hukumomi 44 duk gaba ɗaya an kirawo Kano ta Kudu, an kirawo Kano ta Arewa, an kirawo Kano Central, duk an zauna da su. Kuma idan za ka shiga wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, local government by local government ake shiga. Za a je a zauna da 'yan takara in sun kai 30 ko 20 ko 10 da caucus ɗinsu. Kowanne ɗan takara zai tashi a gaban Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zai faɗi sunansa, zai faɗi mazaɓarsa, zai faɗi inda yake, zai zauna. In sun kai 30 duk sai sun yi wannan magana a gaban Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana kallon kowa da kowa. Abin da zai baka sha'awa, idan an gama sai ya ce to 'yan takara gaba ɗayansu, banda caucus, banda jagorori, ku tashi ku fita ku samu wani wajen ku je, mun ba ku minti 30, ku je ku fitar da mutum ɗaya wanda ya kamata. Idan suka je, wannan sai ya ce ba zai baro wancan ba, wancan ba zai baro wancan ba, wancan ba. To anan hayaniya take zuwa. Daga ƙarshe in sun sake dawowa, zai sake koma ya ce ku fita ku je ku fitar a junanku, ku kawo min abin da kuka fitar. To wallahi in an je sai abin ya ƙi yiwa, sai su dawo sai su ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne jagora, duk wanda ka ga ya kamata ka fitar mun amince, mun yarda. Wannan abin da yake faruwa fa kenan. Ina so in sanar
Ana raɗe raɗin cewa wai wasu aka ware aka ba su kulawa da abin, su kuma suke yin abin da suka ga dama, sai su zaɓo wanda kamar ba shi su al'umma suke so.
Wallahi duk zance ne, ba su je wajen ba, ba su ga yadda aka yi ba, ba su san abin da aka yi ba. Ina wajen, mun san me aka yi, mun san kuma adalcin Kwankwasiya. 'Yan takara yake haɗawa ya ce su tafi su je su yi masalaha. In sun kasa masalaha sai su da su ce ranka ya daɗe, masalaha ta ƙi yiwuwa, ni na ƙi janyewa, wancan ya ƙi janyewa, wancan ya ƙi janyewa, da haka duk mutumin da ka fitar ranka ya daɗe mun yarda. Haka suke gaya wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tukunna ya ce to shikenan, an sallami wannan local government, wata ta shigo. Abinda ake yi fa kenan.
Ana ganin kai ma fa karamar hukumar ka har yanzu fa an gaza samun sulhu.
A'a, ƙaramar hukuma ta municipal ca ya ce 'yan takarar nan sun kai wajen 18 ko 20 da wani abu. Da aka shiga ya ce ku fita ku je ku yi masalaha. Aka fita, masalaha ta ƙiyiwa kamar yadda nake gaya maka. Aka dawo aka rubuto 'yan takarar gaba ɗaya aka kawo masa, aka ce Duk gaba ɗayan takarar nan sun amince, duk wanda ka fitar an yadda. Ya ce to an tabbatar, aka ce an tabbatar. Kowa haka ya faɗa, kowa haka ya faɗa da yawunsu, kowa gashi ya rubuta. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce to a tafi, za a jira, za a ji sakamako. To duk yawanci wasu sun yi, wasu kuma sun ce ya fitar. Waɗanda suke ganin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko ba zai adalci ba, ko kuma ba zai faɗi abin da ya kamata ba, me isa da aka ce da ƙaramar hukuma ta tafi ta je ta masalaha, me yasa ba sa yin masalaha? Su yi masalahar mana, su kawo su ga ya yadda ko bai yadda ba. Ai akwai lokacin
Kenan batun da kuke na cewa ku Kwankwasiya kuna da haɗin kai, kuna da tafiya a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kenan ba haka ba ne?
Haka ne mana, haka ne.
Tun da gashi a junan ku kun gaza ku fidda ɗagwani.
To ai siyasar kenan, ai siyasar kenan. To tunda sun gaza ba za su iya fitarwa ba, sun ce da jagora ya fitar musu. To kuma me laifin jagora? Ya ce ku je ku yi masalaha, ba ku yi masalaha ba, kun ce ya fitar, kuma ya fitar. To magoya baya, ku ji abin da yake faruwa kenan a gidan siyasar duniya a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma na ji labarin, kuma na gani akwai ɗan majalisa na tarayya na Doguwa yana cewa za su shiga zaɓe kuma sun shirya, ga fili ga mai doki. Na Doguwa, mu ma ga fili ga mai doki, za mu fito zaɓe, za mu ci zaɓe da yadda Allah a Doguwa, za mu ci zaɓe da yadda Allah a Rano, za mu ci zaɓe da yadda Allah a Ƙaraye, za mu ci zaɓe da yadda Allah a Municipal, za mu ci zaɓe da yadda Allah a Sumaila. Duk gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan da yadda Allah za mu ci zaɓe na local government.
Ba ka gani babban Alhaji cewa tun yanzu ɗan matsalar da ta ɗan fara tasowa a tsakaninku kamar ba ƙofa take ba wa jam'iyyun adawa cewa su zo su cinye wasu guraren
Sunna ce ta siyasa. Don Allah dakata, sunna ce ta siyasa, ta gaji haka. Kuma mu mun san wannan tsarin, mun san kuma da wannan tsarin, kuma mu mun tanade shi, kuma za mu fito za a yi zaɓen.
Cewa ake fa har yanzu ba kun gaza fitar da ko ƙaramar hukuma ɗaya har
To ai shine na gaya maka, tsari da ake yi kenan. Wasu sun fitar, wasu sun ce ba za su iya ba, jagora ya fitar musu. To magoya baya waɗanda suka ce jagora ya fitar musu, kar ya fitar kuma a zuwa sami akasin haka. Da haka muna so mu tabbatar muku, a ba mu haɗin kai, za a yi zaɓe insha Allahu, kuma insha Allahu za mu ci ƙananan hukumomi 44. Kuma muna roƙon Allah 'yan jam'iyyar APC su shiga zaɓen.
Kenan zargin
Kuma masu cewa a shiga ɗin za su shiga, za mu shiga, mu shiga su shiga, kuma za mu ci zaɓen da yadda Allah.
Kenan zargin da suke yi na cewa jagoran naku shi yake fidda gwani ta tabbatan kenan.
Biyayya kenan, in ma shi yake fitarwa, ai mu biyayya ne. Mu ba ma ja da jagora mutum da mun san duk mutumin da ya sa mana, ya sa mana na gaskiya, ya sa mana na amana, ya sa mana wanda zai taya Abba Kabir Yusuf aiki. Yanzu ba gashi ba, lokacin Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano, ya san za a bashi takara? Bai sani ba, bai san shi ne dan takara ba. Amma su ne suka ce da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ka fitar da wanda kake so. Ya fitar da Abba Kabir Yusuf. Yanzu Abba Kabir Yusuf bai zama alheri a jihar Kano ba? To haka su ma a shugabannin ƙananan hukumomi za mu fitar in Allah da, kuma za a zo za a ci gaba da aikin alheri. Mun shirya za mu yi zaɓen ƙananan hukumomi a kowace ƙaramar hukuma, kuma za mu cinye ta da yadda Allah, babu gudu babu ja da baya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Sai mun tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro a wannan zaɓe da za mu yi insha Allah, saboda mu alheri ne a zuciyarmu, mu babu sharri a zuciyarmu, kuma mu san taimakon jihar Kano muke yi, kuma za mu ci gaba da taimakon jihar Kano. Kana ji yanzu irin aikin da ake wa makarantu a jihar Kano, har ɗaga musu lokaci ma aka yi, aka ce an ƙara hutu saboda a sa musu bencina, a gyara musu ajujuwa, a yi musu daɓe, a yi musu komai, a yi musu littattafai.
Cewa ake kawai shekara guda aka ɗauka an gaza ƙara wannan aikin.
Yanzu dai gashi kai ɗan jarida ka shiga makarantu, ka je ka gane wa idan ka, sai ka zo ka gaya al'umma. Uniform ma duk makarantu insha Allahu na yara za ka ga irin uniform ɗin da aka yi. Teloli sun samu aiki, teloli sun samu abin yi. An kashe kuɗi sama da miliyan 500 da wani abu akan uniform wanda za a yi wa al'ummar jihar Kano. Kuma za mu ci gaba da taimakawa gwamna da yardar Ubangiji. Allah ya mana jin kai a duniya, ya mana jin kai a lahira, ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu, ya tsare addininmu, kuma ya sa a yi zaɓen nan lafiya, ya ba wa ƙasarmu zama lafiya, ya ba wa jiharmu zama lafiya.